الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي يعلم، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. وصلى الله وسلم على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjina ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da iko ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke wannan anguwa tamu ta Karmu a cikin wato ainihin birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Muna wa wannan masallaci take da masallacin da ke kusa da gidan Malam Musa mai kaset. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da karanta daidai da kuma yin aiki da daidai, ya kuma kare mu da kuskure, ya kuma wato ainihin kare mu da yin aiki cikin kuskure. Allah ya kare mu daga yin nadama duniya da lahira. Allah ka azurta mu da wato ainihin daidai, ka kuma wato ainihin ba mu dama da iko abin da muke karantawa ya amfane mu. A ɗan rage hasken nan kaɗan. Insha Allahu za mu ɗora da darasi a cikin littafin Iyakum wa Muhdasatil Umur, Risalatun ila Kulli Muslimi, na babban malaminmu a Sheikh wato ainihin Abi Abdurrahman Habib Ahmad Jibril, shugaban madrasatu Markazu Amir Ibn Jarrah da ke cikin garin Gusau a cikin jihar Zamfara. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu da wato ainihin karanta daidai da kuma yin aiki da shi. Satin da ya gabata mun shiga babi da yake magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa daga cikin bida'a wadda ta faru a cikin wannan al'umma akwai wato ainihin bid'ar wato kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma bid'a ta bid'antar da sahabban annabi, ko kuma wato ainihin kin yadda da su ko kuma aibata su. A wannan bid'a mun fara bayani akan ta tare da shi malam, bayanin da ya yi mana a cikin wato ainihin wannan babi da muka fara karatu. Mun ji cewa wato ainihin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam su dukkaninsu a dole ne mutum ya yi wato ainihin yadda da su, kuma yadda da ingancinsu, ya kuma yadda da matsayinsu. Yadda da su kamar yadda da wato ainihin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin su ne suke wasita, suke a matsayin tsani tsakaninmu da su, tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne waɗanda suke karɓo wannan shari'ar tatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa dole ne mu yadda da su kuma mu amince da su, domin su ne waɗanda Allah ya sanya su nagartattu, kammalallun bayan Allah, waɗanda su Allah ya azurta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar cewa alƙur'anin da yake gabanmu su ne annabi ya karanta mu alƙur'anin. Idan ka ce ba ingantattu ba ne, kenan abin da kake karanta na ƙur'ani ma bai inganta ba, domin babu malaminka da ya karɓo ma alƙur'ani ya kawo maka in ba su ba. Maganganun annabi da aikin annabi, tafiyar annabi, zaman annabi, cin abincin annabi, yadda annabi ke sa kaya, yadda annabi yake alwala, yadda annabi ke aikin hajji, yadda annabi ke yin azumi, duka su ne suka gani, domin su ne suka yi zamani da shi. Idan ka ce waɗannan mutanen almajiran annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutanen kirki ba ne, to abin da kake karantawa yau na addini kenan bai inganta ba. Da haka dole ne musulmi ya yadda bai da wasu nagartattun mutane irin waɗannan mutanen. Aƙidar zagin sahabban annabi, aƙidar wulaƙanta sahabban annabi, wannan kafirci ne.
Idan ka ƙi sahabin Annabi, kamar ka ƙi Allah ne, kamar ka ƙi manzan Allah ne, kamar ka ƙi shari'ar musulunci ne. Ya zama wajibi ka yadda da su, ka amince da su, ka kuma yi musu addu'a da fatan alkhairi na me? Na cewa Allahu subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu abubuwan da suka yi na kurakurai, abubuwan da suka yi kuma na daidai Allah ya karɓa. Kwanan nan an gabatar da wasu muhadarori kusan guda uku a cikin jihar Kano akan abin da ya shafi matsayin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda manya-manyan malamai suka gabatar. Daga ciki wanda yi lakta ta farko akwai Dr. Bashir Ali Umar, akwai wato ainihin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemu ko kuma Profeso, akwai kuma Profeso Mansur daga Sokoto. Tsakani da Allah, duk mutumin da yake son ya samu karatu gamsasshe akan sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kamata a ce ya ji waɗannan, ya kamata a ce ya ji waɗannan lakcocin. Ka rage shi mana kaɗan. Ya kamata a ce ya saurari waɗannan lakcoci, ya kuma wato ainihin gansu, saboda gaskiyar magana lakcoci ne da sun ƙayatar, sun kuma wato ainihin faɗakar. Daga ci abin da zai baka sha'awa ya birge ka, waɗannan sahabbai daga cikinsu akwai Mu'awiya. Shi Mu'awiya yana daga cikin wato ainihin sahabin da a lokacin shi ne ko kuma a zamaninsa wato ainihin hatta musulunci ya zo nan ƙasar tamu ko kuma nan Afirka ma baki ɗaya, wanda shi Mu'awiya yana daga cikin waɗanda su 'yan Shi'a ba sa ragawa wajen zagi da kuma aibatawa. Kuma shi Mu'awiya wato ainihin a wannan zamani ne, a lokacin gwamnatin shi ne, a lokacin mulkinsa ne, wato ainihin har musulunci ya tsallako Afirka, har musulunci ya samu ƙarasowa Najeriya. Da haka yau wanda zai kalli wannan Mu'awiyan ya zage shi, ba duk Mu'awiya ba ma da yau bai zama musulmi ba, saboda Mu'awiya ya zama shine sila a ƙarƙashin gwamnatinsa ne ya ɗau nauyin tura rundunonin yaƙi har suka zo suka tsallako ruwa, har suka shigo wannan yankin namu ta gabacin wannan ƙasar tamu ta Najeriya, har aka samu wato ainihin abin da aka samu na yau. Gashi nan dukkaninmu musulmai ne, muna da'awa mu musulmai ne. Kaga albarkacin gwamnatin wane ne? Gwamnatin Mu'awiya. To da haka ya zama wajibi mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu inganta imanin mu kuma mu inganta aƙidar mu. Ba daidai ba ne mutane su zo suna zagin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma a zo a zira musu ido ko kuma a ci gaba da sauraron su. Lalle wannan kuskure ne babba. Allah muke roƙo ya aza mu a kan daidai ya kuma datar da mu. Abu daga cikin abin da za mu karanta yau, za mu tashi babi na 86. Duk wani abu da za mu faɗa akan wannan sahabbai, to za mu takaita kawai mu koma kan littafi, saboda bayani akan falalar sahabban Annabi, malam, baya kirguwa. Tsakani da Allah ba za ka iya kirgewa ba, kuma matsayinsu ya riga ya kai. Malam, ko limamin garin ku a ce kai kullum kana tare da shi, ai kana da daraja, kana da kima a gurin mutanen garin, haka ne? Kana da alfarma. Balantane a ce su sun rayu da Annabi, ai kaga iya daraja ta ƙare. Na farko, sun rayu tare da shi, sun ci abinci tare da shi, sun sha ruwa tare da shi, sun yi sallah a bayansa, sun yi jihadi a bayan shi. Ku duba jama'a, ku ga ya karanta musu Ƙur'ani, sun karanta, ya saurara, ya karanta, sun saurara, duka fa wannan kaɗai ya isa. Annabi ya ci abinci ya rage musu, sun ci sun rage mai, sun ci tare, hannunsa na taɓa nasu, hannunsa na taɓa nashi. Ka gani? Wannan ya kai kaɗai darajar waɗannan mutanen, tunda duk mun yadda dai duk duniya Allah bai taɓa halittar wani mai daraja irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko akwai? To ko ai kaga wanda yake tare da wannan mai daraja ai ba zai zagu ba jama'a, ya kamata a zage shi. Da haka nan nake ganin wautar mutanen da ba Shi'a suke ba amma suke tare da yan Shi'a. Ban san abin da zai haɗa ni da yan Shi'a ba ne, har na je tarurrukan su Da sauransu. Me zai kai ka? In dai kai masoyin manzon Allah ne na gaskiya, in dai kai mai ƙaunar annabi ne na gaskiya, to me za ka yi da taron da ake zagin matar annabi? Me za ka yi da taron da ake zagin surukan annabi, almajiran annabi? Me za ka yi? Ko malamin garinku aka ce wani kullum ya buɗe baki bai da aiki sai zagin almajiransa, me zai kai ka? Kuma mun sha faɗe, ba annabin ne suke ba, ba sahabban suke zagi ba, wallahi annabin suke kaiwa gare shi. Abubuwa sun yawa, nasu a ce yau mun zo da wasu littattafai na Shi'a, mun karanta daga cikin wasu maganganu na irin zagi da aibatawa da suke wa hatta annabin sallallahu alaihi wasallam, dan kowa ya gane cewa su da suke so su yi ba annabin suke ba, sahabban suke so su soka ba, so suke su kai ga shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka wato ainihin biyo ta baya, aka yi wa abin shan koko, aka yi wani zagaye. Allah ka sa mu dace, Allah kuma ka datar da mu. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tashi shafi na 86 kamar yadda 'yan uwa suke gani a cikin wato ainihin wannan littafi mai albarka a daidai wannan gaba. Wannan gaba mala ya ce al'adillatu min alkitabi wa sunna, dalili a cikin alqur'ani da kuma sunna tatacciya, ala fadli ashabi rasulillahi, akan fallar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dalili a cikin alqur'ani mai girma akan falalar waɗannan sahabbai na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Malam yake cewa al'adillatu minal kitabi, dalilai daga cikin alqur'ani mai girma, ayoyi da suka yi magana akan falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, sai dai a yi iya abin da za a iya yi, amma ba a iya kawo su baki ɗaya. Kuma sai dai a yi iya abin da za a iya yi na fassara, amma wallahi ba za ka iya ƙididdige ma'anoni da Allah ya tara akan waɗannan sahabbai da kuma matsayinsu ba. Sai dai kawai mu yi iyayen mu wato ainihin kamar yadda na ambata, wanda ya riga ya rayu ma a zamanin annabi ya riga ya wuce ka ba yadda ka iya, ko ba a komai na falala ba, kai ka san ba sa'an ka ba ne. To mala ya ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya magana a cikin alqur'anin sa mai girma a cikin suratul nisa'i aya ta 95 da aya ta 96. Waɗannan ayoyi yau karatun namu ina so ya dan bambanta a da yadda muka saba karatun. Zan so Malam Aliyu, tunda shine kusa da mu cikin alarmomi, ya karanto waɗannan ayoyi yadda suke a Qur'ani, saboda yan Shi'a su gane cewa waɗannan ayoyin ba fa kakalo su akai ba, ba larabci ne kawai muke ja muke fassara ba, a rera su su je yadda suke a Qur'ani. Idan ba sa karatun Alƙur'ani, su koma su karanta Alƙur'ani. Idan ba su da makarantun haddar Alƙur'ani, su koma su buɗe makarantun haddar Alƙur'ani. Idan kuma Ƙur'anin ne ba su yarda da shi ba, sai su fito su yi mana bayani. Amma in dai mutum zai karanta Alƙur'ani, to tsakani da Allah babu yadda za a yi soki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai ma da wannan damar, bai ma da wannan chance din, babu ma wannan gurbin kwata-kwata. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun cancanci wato ainihin yabo da girmamawa tun a nan duniya kuma a cikin Alkur'ani mai girma. Da haka malam zai karanto mana ayoyin nan ko da shafi farko, idan ya karance shi sai mu yi fassara, sannan mu tafi shafi na biyu insha Allah tabaraka ta'ala. Malam Aliyu, sai ka rera mana waɗannan ayoyi na wato ainihin falalar sahabban manzon Allah sallallahu da suke magana akan su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى. وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. لكن وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
والسابقون الأولون.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ذلك الفوز العظيم.
التكبير. To, alhamdulillah. Waɗannan ayoyi da muka ji an rera su kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ka saukar da su, Allah ya ce waratil qur'ana tartila, ko kowa ya san dai ayoyin alqur'ani ne. To mu koma kan fassara. Mala ya ce faddala Allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja. Faddala Allahu almujahidina, Allah ya fifita mujahidai masu yin yaƙi, masu yin jihadi, bi amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim da kuma kawunansu. Allah ya fifita su alal qa'idina akan waɗanda suke zaune a gida, darajatan, da wata irin daraja. Allah ya fifita su akan waɗanda ba su samu damar fita du yaƙi ba, ba su da kuɗi da za su bayar, kuma ba su wato ainihin bayar da kawunansu ba ila bisa wasu dalilai. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce faddalallahu mujahidina, Allah ya fifita masu jihadi bi amwalihim da dukiyoyinsu, wa anfusihim da kawunansu, alal qa'idina akan waɗanda suke a zaune ba su je yaƙi ba. Falalarsu ba ɗaya ba ne, in ji Allah. Darajatan, Allah ya fifita su da wata irin daraja. Sai Allah ya ce wa kullan, amma dukkaninsu su biyun, wa'adallahu alhusna, Allah ya musu alƙawarin aljanna. Daga cikin sunayen aljanna akwai alhusna. Alhusna ismun min asma'il janna. An gane ko? Kamar yadda malaman tafsirin alƙur'ani suke ambatawa. Allah ya musu alƙawarin mafi kyau. Ko kai yanzu da ba malamin tafsiri ba, in aka ce Allah ya maka alƙawarin abu mafi kyau, don Allah me kake tunani? Akwai abin da ya fi aljanna? Babu. Ko akwai shi? Akwai abin da kake so gurin Allah sama da aljanna? In ya baka aljanna ya baka komai. Duk abin da ya baka, in ya hana maka aljanna ya hana maka komai. Ba haka ba ne? Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, dukkan su Allah ya musu alƙawarin alhusna, aljanna. Wa faddala Allahu almujahidina, amma Allah ya fifita mujahidai alal qa'idina akan waɗanda suke zaune a gida, ajran aziman, da sakamako wanda yake mai girman gaske. Falalar su ba ɗaya ba ne. To yanzu jama'a, su waye mujahidan farko? Su waye mujahidai na farko? Sahabbai. Darajatin minhu, wata daraja ce daga gurin Allah, wa magfiratan, da kuma gafara, wa rahama, da kuma rahama. Wa kana Allahu ghafurar rahima, Allah ya kasance mai gafara ko mai yawan gafara, rahiman, kuma Allah ya kasance mai yawan jin kai. Allah ka ji kanmu, Allah ka gafarta mana. Waɗannan ayoyi guda biyu da suke cikin suratul Nisa'i suna magana akan mujahidai kuma masu yaƙi domin ɗaukar karmar Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda suka yi yaƙi tare da manzon Allah a karon farko. Ko da yau kai ma kana yaƙi ko kana fita jihadi, to dai ba da kai Allah yake ba a karon farko, domin baka fita yaƙi da annabi ba, baka je gazwatu Tabuka ba, baka je Badar ba, baka je wato ainihin Uhud ba, baka je Hunaini ba, Baka je waɗannan yaƙuƙuka ba, da wanda annabi ya je da kansa da wanda annabi ya tura, baka nan lokacin. Kai yayin kai yanzu jihadin ka shine daga gida ka fita zuwa kasuwa, ko ba haka ba ne? Ko daga gida zuwa shago, ko ba haka ba ne? Ko daga nan in ka hau mota zaka je Zamfara ko zaka je Kano, ka ce to a mana addu'a, hanya ba kyau, ko ba haka ba ne? Iyakar jihadin ka kenan. Wani ma jihadin nashi a cikin gida yake yi, a cikin ɗaki. An gane ko? Allah ya ji kamar ga ya ƙala rawi ya bayani akan falalar ƙiyamun laili da tsayuwar dare da sauransu, ce to mu dai a banmu da matanmu cikin dare, masu yin sallah su je su yi sallah su. Allah ya gafarta masa. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, lakinin rasulu wallazina amanu. Allah ce sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani, ma'ahu, tare da shi. Kai a gurin wa kai imani? Na'am. Wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to annabi da waɗannan masu imanin tare da shi, jahadu, sun yi jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, kuma sun yi jihadin da kawunansu. Kaga wato ita waccan ayar ai bata fito karar ta gaya maka yanzu jihadin ana nufin sahabbai ko ba su ba. Ta dai yi maganar duk wanda i jihadi ko da wanda i zauna a gida bai fita ba. Amma kaga wannan aya ta fito da abin karara. Allah ya ce lakinin rasulu, sai dai shi manzo, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Kowane mai imani Allah sai ce ma'ahu, waɗanda suke tare da manzon Allah ɗin. Jahadu, sun yi jihadi, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kawunansu, wa ula'ika lahumul khairat, irin waɗannan alkhairin Allah ya tabbata a gare su. Wa ula'ika humul muflihun, kuma irin waɗannan su ne masu kuɓuta, su ne masu tsira, su ne masu sha a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ayar kaɗai bata zama hujja ba. Allah ya ce waɗanda suka yi imanin nan tare da manzon Allah, sun yi imani da shi, kuma sun yi jihadi da dukiyarsu, sun yi jihadi da kawunansu. Allah ya ce su ne alkhairin Allah ya tabbata a kansu, kuma su ne suka tsira, suka kuɓuta. Idan Allah ya ce ka tsira, ka tsira ko baka tsira ba? To yanzu in wani ya zo ya ce mana munafukai ne, maganar shi za mu ɗauka ko ta Allah? In wani ya zo ya ce mana 'yan ta'adda ne, maganar shi za mu ɗauka ko ta Allah? In wani ya zo ya ce fasikai ne, za mu ɗau maganar shi ko ta Allah? In wani ya zo ya ce mana 'yan wuta ne, maganar shi za mu ɗauka ko maganar Allah? Allah ya ce 'yan aljanna ne, sun tsira, sun kuɓuta, sun sha. Kai kuma ka ce 'yan wuta ne. Shi yasa shi ɗan Shi'a jayayya yake da Allah, jayayya yake da Alƙur'ani, jayayya yake da shari'ar musulunci. Allah ya ce lakinin rasulu, sai dai shi manzo, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani ma'ahu. Ka duba ga Allah ya ce ma'ahu, tare da shi, don ka gane ba kowane mai imani ake nufi ba. Kai yanzu baka ciki ko kayi jihadi, kai yanzu jihadin ka ba mai tabbatar maka, domin ba tare da annabi ka yi ba. Su ko da annabi suka yi. Yanzu ka duba irin yaƙin Badar, irin yaƙin Badar, annabi da sahabbai gabaki ɗaya mutum nawa ne? 300 ne da wani adadi, 313. Su kuma 1000 da wani abu. Ka duba ka gani, 1000 da wani abu.
Ga kayan faɗa, ga dokuna su.
A waɗannan mutum 300 na annabi da mutum goma sha wani abu, kwata-kwata masu doki ko raƙumi mutum nawa ne? Har sauka suke ma, in wannan ya hau ya gaji, hau ba wannan. Masu kayan yaƙi nawa ne? Wani ya taho ne bai da komai, bai da ko wukar da zai kai sara, haka su taho. Shi yasa kuma haka suka tsaya suka tabbata suka yaƙi da wannan mutum 1000 da wani abu.
Su kuma waɗancan suna da raƙuma dukkansu, suna da kayan aiki, sun shirya yaƙin, suna da komai. Haka suka yi wannan yaƙi, haka suka yi wannan jihadin. Kuma ba su ji tsoro ba, ba kuma su juya ba. To shi yasa bayan an ƙare Badar, Allah ya musu alƙawarin aljanna. Duk wanda ya je Badar, mutum 300 nan da 12 ko 13, kaf ɗinsu 'yan aljanna ne.
Amma wani ya zo ce wani
Kaf ɗinsu 'yan aljanna ne. Sayyidina Abubakar yana cikinsu, Sayyidina Umar yana cikinsu, Sayyidina Usman yana cikinsu. Domin shi Annabi ya bari Tsaro, ya ce ka kula da mu, amma list ɗinka kai ma kana ciki, tunda ya tsaya aikin Annabi ne, umarnin Annabi ya tsaya.
tsaron gari.
Shi ma yana cikin list ɗin waɗanda suka haɗi tare da Annabi da dukiyarsu da kawunansu. Irin Abubakar zai bar kuɗinsa kuma ya fito a fita yaƙin da shi. Irin Umar ɗan kasuwa ne mai kuɗi, zai fito da kansa a fita yaƙin, ga ƙarfi, kuma ya ba da dukiyarsa. Irin su Usman sukan ɗauki nauyin wato ainihin su ba da raƙumi 100 da kayan yaƙin raƙumi 100 da kuma abin da mutum 100n ma za su ci. Ya kaji arziki. Kai ko yau matsiyaci baka ko iya ɗaukar abin da ka mallaka ka bayar a je a yi jihadin, amma yau kai kake zagin su. Irin Sayyidina Abubakar yana idan za a fita yaƙi, duk abin da ya mallaka yake ɗaukowa, duk abin da zai moru zai amfani, za a iya sayarwa ya bada kuɗi, ko a iya fita da shi ya yi amfani, kakam yake ɗaukowa. Kai ko yau matsiyaci ba ka iya ɗaukar duk abin da ka mallaka ka bayar don addinin ka naka na Shi'a ya ci gaba, kuma su za ka kalla ka ce musu matsiyata, ka ce musu yan wuta.
Ko kwata. Waya za su yi da wannan?
Ko kwata ba ka iya bayarwa. Sayyidina Usman da ya dinga kyautar raƙuma yana sai da Annabi ya ji kunyarsa, wallahi ya kasa miƙewa ya nemi taimako na gaba. Annabi ya miƙe ya karanta man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wallahi ya bada raƙumi 100. Annabi ya kuma miƙewa ya karanta ayar ya ƙara raƙumi 100. Ya kuma miƙewa Annabi ya ƙara, Annabi wallahi sai da Annabi ya ji kunyar in ya kuma miƙewa Abu Usman ƙarawa zai. Annabi ya tsaya haka. Annabi ya ce, "Usman, Usman, i'mal ma shi'ta fa inna Allah qad ghafara Allahu laka." Yace, "Usman, ka je ka aikata duk abin da ga dama, Allah ya gafarta maka, Allah ya yafe maka."
Yanzu mun za a ce haka ai da an samu matsala. Da an ga tabargaza.
Ka gani? Allah ya ce a'adda Allahu lahum jannatin. Mu koma kan littafi. Allah ya yi musu tanajin wata irin aljanna, domin aljannar sahabban Annabi wala ba irin taka bace. Jannatin, ka gani ko? Allah ya ce wata irin aljanna special ce daban. Ya zo da na kira. Aljannar ba wacce ka sani ba, aljanna ce ta daban tasu. Jannatin, Allah ya ce wata irin aljanna special, domin sun yi aikin da kai baka yi ba har abada, kuma ba za ka yi ba. Annabi ya ce, "La tasubbu ashabi," kar ka zagi sahabbaina, kar ku zagi sahabbaina. Annabi ya ce, "Fa wallazi nafsi biyadihi," na rantse muku da wanda raina yake hannunsa. Kaga mutum mai matsayi da daraja irin Annabi, amma sai da ya rantse. Ice na rantse muku da wanda raina yake a hannunsa, shine Allah. Lau an faƙata, kai mai zagin su, da a ce zaka ciyar da misla Uhudi zahaban, zaka ciyar da misalin zinare da azurfa su kai girman dutsen Uhudu, narkakku ne, a ce azurfa ne da zinare gwargwadon girman dutsen Uhud. In baka je Maka kasan dutsen Uhud ba, gwargwadon girman dutsen Zuba, a ce gwal ne da zinare da azurfa, ka ɗauka ka ciyar. Allah ya ce ma balaga mudda ahadihim, wallahi ba zai kai mudu ɗaya nasu ba. Wala nasifahu, Allah ce ba zai kai rabin, manzo Allah ce ba zai kai rabin mudun abin da su suka ciyar ba. Su su ciyar da wato ainihin gwal da zinare rabin mudu, kai ka ciyar da girman dutsen Zuba. Allah ya ce wallahi tallahi ba zai kai rabin nasu ba nakan, saboda su sun bayar ne a lokacin da musulunci da manzon Allah yake buƙata. Kai ko yau ko ka bayar ko baka bayar ba za a yi.
Zai ci gaba insha Allah.
Kai yau ko da dukiyarka ko ba dukiyarka za a yi musulunci. Su ko a lokacin musulunci na buƙata, Annabi yana buƙata, Da dukiyar tasu addinin ya ci gaba, da gudunmawar tasu addinin ya kai inda ya kai yau. Kai ko yau da kake marowaci, ko 10,000 baka taɓa yaro a masallacin anguwarku ba, baka taɓa asusun 100,000 ka ɗauka ka kawo imam ka ce a yi wani hidimar masallaci ba, baka taɓa raba dukiyar ka kawo rabi ba. Ba haka ba ne? Yau tsari na addini akwai abin da wai wani ya ce in ya ce ba hannun shi ba za a yi ba? Babu. In ma ka ƙi gina masallaci ana neman taimako ka ƙi, wani sai ya zo ya ɗauka gaba ɗaya yi. Za a yi wani abu baka yi ba, wani sai ya zo ya yi, ko da kai ko ba ka zai yi nu. Amma su sun bayar ne a lokacin da ake buƙata. Annabi ya ce wallahi naka ba zai kai rabin nasu ba. Allah ya ce a'adda Allahu lahum jannatin, Allah ya yi musu tanajin wata irin aljanna tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin wannan aljannar, khalidina fiha, kuma za su dawwama ne a cikinta. Zalikal fawzul azim. Allah ce wannan shine rabo wanda yake rabo mafi girma. Aya ta nawa kenan? Aya ta 5. Allah madaukakin sarki ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Allah ya ce as-sabiqun al-awwalun, waɗanda suka gabata suka rigaya, al-awwaluna na farko, min al-muhajirina, daga waɗanda suka yi hijira, wal ansar, da kuma mutanen Madina waɗanda suka taimakawa waɗanda suka yi hijiran. Allah ce to waɗannan da suka riga mu, suka riga ka, suka riga ni a cikin wannan addinin, a cikinsu akwai muhajirai. Muhajiran nan su ne waɗanda suka yi hijira daga Makka suka taho ina? Suka taho Madina. Su ne waɗanda suka baro gidajensu suka zo suka kama gidan haya. Su ne waɗanda suka baro matayensu suka zo sai sun roƙi mata a basu aure. Su ne waɗanda suka baro gonakinsu suka zo sai an san musu aro su noma. Su ne waɗanda suka baro shagunansu suka zo sai an nema musu inda za su yi kasuwa. Su ne waɗanda suka baro dukiyoyinsu suka dawo talakawa. Su ne fa almuhajirun. Akwai wanda ko takalmi bai baro da shi daga gidansu ba, a kafa da ba takalmi haka ya tako har Madina saboda ƙaunar manzan Allah. Yana da gata, yana da kuɗi, amma in ya ce zai ɗauko dukiyar za a kashe shi. Kai ko kana nan a zaune, su za ka kalla ka ce ba mutanen kirki ba. Su ne muhajirun ai, suka baro 'ya'yansu, suna son su, 'ya'yan suna son su, haka suka baro su suka dawo ba su da kowa. Ɗaiɗaiku ne fa waɗanda suka samu suka taho da 'ya'yansu ko da iyayen matansu, amma duk haka suka taho. Ku duba ku ga irin sayyidina Abubakar ma, shi ko sallama bai da kowa ba, da annabi ya je ya ga mai ga umarnin da Allah ya bani, ya ce to mu tafi. Ka duba ka gani. Amma wannan Abubakar ɗin shi ne yau ɗan shi zai ce garbati, ina zagi,
Ni da kaina na ji wani
ina cewa gunguman wuta.
Annabin da kansa ya faɗa ce da akwai wani annabi bayan sa, da akwai wani annabin bayan annabi Muhammad, annabin da kansa ce Abubakar ne.
Ƙwarai kuwa, duk za mu bi kan hadisan, mu dai fara da ayoyin tukuna. Allah ya ce as-sabiquna al-awwalun, sai ya ce minal muhajirin, sai ya ce wal ansar, da kuma mutanen ansar, su ne mutanen garin Madina masu taimakawa. Al-ansar, malam, mutanen nan su ma mutanen kirki.
Saka musu da alkhairi.
Su kuma da waɗannan bakin suka zo, malam, sai suka riƙe su hannu biyu. Dama tun kan su zo ai saƙon annabi ya zo musu, duk sun yi imani, jiran ƙarasowa annabi suke. An ce annabi ya baro gida kwana ɗaya kwana biyu, suna nan sun cika garin Madina suna jiran shigowar annabi. Sun taru mazansu da matansu, yara da manya, ana ta jiran zuwan annabi. Zuwa ake a cika ƙofar gari ana jiran ɓullowar annabi. Malam, ko da annabi ya zo duk suka yi imani da shi. Aka ce annabi sai ya zaɓi inda zai yi gida, sai ya zaɓi inda zai yi masallaci, sai ya zaɓi inda ya mai duk garin Madina.
Kasan lokacin da wani ya ƙi ka, lokacin wani zai so ka.
Yasa aka ce har yanzu Madina duk shi wannan ba.
Kai, mutanen Madina.
Kai Makka ai ina, amma Madina ina.
Malam, Annabi ya ce mutanen Madina, man ahabbahum ahabbahu Allah, wa man abghadahum abghadahu Allah. Annabi ce wallahi duk mai son mutanen Madina, Allah yana son shi. Duk mai kin mutanen Madina, Allah yana ƙin shi. Son mutanen Madina alamar imani ne, malam. Haka su ma mutanen nan da suka zo suka yi imani, waɗannan baƙin da su rinka zuwa daga Makka, daga sauran gurare, ana yi hijira, ana biyo manzon Allah. Idan ina da mata biyu, sai in ce to bari in sake ta, kai ka zo ka zaɓa ka aura. Ni da na zo daga garin Madina, sai na zo cikin matanka na zaɓi wacce ta mun, sai in nuna ta. Sai ka ce to ke na sake ki, sai ki ƙare idda, sai ki auruwa ne. Ita ɗin ta yadda, ka fa gani abin, shi ya yadda saboda duka saboda manzan Allah. Shi in wannan matsayacin da yake wannan maganar cewa mutanen banza ne ko kuma ba mutanen kirki ba ne, ‘yan wuta ne, shi ba zai iya irin wannan ba, shi ba zai yadda ba. Yana da mata biyu, a saki rabi wani aura, ya saki guda wani aura. Hatta mutu annan da suka halatta suke yi, da yawan shehunan sun yadda su yi da 'ya'yan mutane, amma su ba su yadda a yi da 'ya'yansu ba, saboda munafukai ne. Da yawansu sun yadda su su yi da 'ya'yan mutane da yaran mutane, amma su ba su yadda a yi da 'ya'yansu ba ko da matansu ba. To ko wannan tattakin da ake na banza, wannan shehu kaka taba gani an yi da shi? Sai dai su awwamu gama gari su su taka daga nan a kafa, shi sai ya ga dama lokaci ya yi sannan a fito da shi a jifa-jifai ya ƙara so a mota. Shi daga gidan shi zuwa inda Husainiyar take ba zai iya takowa a kafa ba. Ga wani ya baro daga Sokoto ya taho a kafa, wani daga Lagos ya taho a kafa, wani daga Kebbi, wani daga Gombe ya tako a kafa, amma shi daga gidan shi zuwa inda Husain take wallahi ba zai iya takowa a kafa ba, shi saboda shafaffe ne da mai.
Wani ka zama wai masu iya cewa musu laifin ba shi ya san laifin mai musu.
Waɗannan mutanen Madina sai su ɗau mutumin Makka, sai su je su raba gonarsu biyu, sai su ba shi rabi. Sai su je su ɗau shago, sai su ba shi rabi, su riƙe rabi. Shi ne yasa Allah ya kira su da al'ansar. Wallazina taba'uhum, Allah ya ce da waɗanda suka biyo bayan waɗannan mutane, almuhajirun da al'ansar, waɗanda suka biyo bayan su bi ihsanin, da kyautatawa, da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Kaga jinsi uku ne yanzu. Allah yana maganar waɗanda suka gabata a cikin addini, sai ce to muhajirai ne farko, sai al'ansar, sai kuma duk wanda ya biyo bayan su amma da kyautatawa. Wanda ya biyo bayan su da zagi yana ciki? Wanda ya biyo bayan su da munafunci da aibantawa yana ciki? Baya ciki. Allah ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka biyo su da me? Da kyautatawa. Allah sai ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su. Ko baka jin Hausa dai ka gane radiyallahu anhum. Ko baka jin Larabci? Ko baka jin Larabci, radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su. Waradu anhu, wannan ya fi zama shaida jama'a. Waradu anhu, tunda yanzu mu ba mu gansu ba ai. Allah ne ya ce ya yadda da su, tunda Qur'ani ne gashi mun karanta. To sai kuma ya bada wata shaida saboda wanda za su zo a nan gaba, ƴan Shi'a matsiyata masu zagin sahabban Annabi, sai ce to waradu anhu, su ma sahabban sun yadda da Allah. Kaga yanzu ba su suka ce sun yadda da Allah ba, Allah ne ya bada shaida sun yadda da shi. Yanzu kai in ka tsaya jayayya, ka da Qur'ani kake jayayya. Ka san yana da bambanci da ni in zo in ce ina son ka, da kai da kanka ka ce kai ka fahimci ina son ka. Na yadda da kai, ni na faɗa, kai ne da kanka kake gaya wa mutane wane ya yadda da ni, na yadda da shi. Allah ne yanzu yake ba da shaidar ya yadda da su, su ma ɗin sun yadda da shi. Kaga wannan jama'a ai wani albishir ne babba. Sai ya ce wa a'adda lahum jannatin, kuma Allah ya yi musu tanaji na irin wata aljanna tajiri, Wadda wannan aljanna yana gudana, tajri min tahtiha ko tajri tahta hal anharu. Wannan bai zo da min tahtiha ba. Tajri tahta hal anharu, korama tana gudana a ƙarƙashin wannan aljannar, khalidina fiha, za kuma su dawwama a cikin wannan aljannar. Sai Allah ya ƙara wani abu da a can bai zo da shi ba, anan sai ya ce abadan, za su dawwama aljannar ne har abada. Kun ga can ai ba abada ko? Sai ya ce zalikal fawzul azim. Jama'a, an gani ko? Sahabban Annabi Muhammad kenan. To ka san dan shi a in yazo nan gurin, wani gurin sai ya ce ai kaga radiyallahu anhum, lafazin anhum, ai Allah ya yarda da su. Sai ya ce kaga ai wasu ake nufi ba dukansu ba. Sai ya ce ai walladhina, sai ya ce da kai ai wannan anhum din ya nuna wasu a ciki ake nufi ba duka ba.
Wato da ya tsami.
Eh, sai ya ce maka wannan anhum din ai wai tabi'idiyya ce, wato tana ware wasu ne ta bar wasu.
Ya dai ware waɗancan.
To sai ka ce da shi a ina ayat ta ware Abubakar ta ce Abubakar dan wuta ne ban da shi?
Usman.
A ina Allah ya ware Usman ya ce ban da shi?
Umar.
A ina Allah ya ware Umar? Ina Allah ya ware Hafsa? Ina Allah ya ware Aisha?
Ya ce ɗan wuta ne.
Ina Allah ya ware su? Tunda Qur'ani ne ya faɗa Allah ya yarda da su, kace wasu ake nufi banda wasu. To ina inda ya ware i at-tamyiz din, ya ware wasu ya bar wasu? Ya kamata sai mu ga haka a Qur'ani, tunda Allah ne da kanmu shi ya gaya mana cewa dukkan mutum yana cikin asara. Innal insana lafi khusrin, lalle mutum dukkanin shi, domin lafazin al-insan, wannan alif da lam ɗin nan yana shafar jinsin dan adam ne baki ɗayan shi, listidrakil jinsi ne. Allah ne ce innal insan, lalle duk dan adam yana cikin asara, amma Allah sai ce mana illal ladzina amanu, banda masu imani. Shi mai imani baya ciki, wa amilus salihati baya ciki. To yanzu ma Allah ya ce ya yarda da su, sai ka ce kai sai ka ce banda su wane, sai ka gaya mana inda Allah ya ce banda su. Allah ya sa mu dace. Malam, ƙara mana ayoyin nan. Mai kyamara dan juya da kyamara kaɗan al'umma su gaishe. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Kai ka riƙe wayar sama. Yawwa.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Barakallahu fi hasbu. At-takbir.
Allahu akbar.
To waɗannan ayoyi Allah ya sa lokaci zai ishe mu mu wato ainihin haskaka su. Muna yi mun sa a wannan ne don tabbatar da dai ayoyin Alkur'ani ne, wato ainihin mutum ije su a yadda suke da yaran su da kuma yadda Allah maɗaukakin sarki ya saukar da su. Allah ya ce inna Allaha, lalle Allah ishtara minal mu'minina, ya saya a hannun muminai, ya saya a gurin muminai anfusahum, Allah ya sai rayukansu, Allah ya sai zukatansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bi anna lahumul janna, Domin Allah ya tabbatar musu da aljanna, domin Allah ya ba su aljanna. Eh, domin a rayukan nasu da ya saya, dukiyoyin tasu da Allah ya saya, Allah ya saya ne ya ba su aljanna. Sayayya ta yi ko bata yi ba? To kai yanzu ko kana da dama ka ba da ranka da kuɗin naka ma ba a maka alkawari ba. Kai ba wanda ya ma alkawari yanzu, ko akwai? Yuqatiluna fi sabilillahi, Allah ce suna yin yaƙi ne domin ɗaukar karmar Allah. Kaga wannan ma shaida ce. Fa yaqtuluna wa yuqtaluna, suna yaƙa ana yaƙar su, ana kashe su suna kashewa. Yuqatiluna fi sabilillah, Allah ce suna yin yaƙi ne don ɗaukar karmar Allah, su kashe su samu lada, a kashe su su samu aljanna. Wannan aljannar da Allah ya musu alƙawarinta, Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan fit taurati, alƙawari ne da Allah ya ɗora ma kansa ya tabbatar da ita hatta a cikin attaura wal injil. Allah ya tabbatar da wannan alƙawarin a cikin injila wal qur'an. Kana ta ƙare. Allah ya tabbatar da wannan alƙur'anin a cikin alƙur'ani. Alƙawarin yana nan a taura, alƙawarin yana nan a injila, kuma yau gashi muna karantawa a cikin alƙur'ani. Wa man Aufa bi ahdihi min Allah, wai wane ne mafi cika alƙawari sama da Allah? Akwai wanda ya fi Allah cika alƙawari? Babu. Allah ce zalika huwal fawzul azim, wannan wani rabo ne. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi. Allah ce fastabshiru, ku sahabbai ku yi bushara, bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi, da irin wannan kasuwanci da kuka yi kasuwanci da shi, ku kulla kasuwanci da Allah madaukakin sarki. Allah ce ku yi albushir da irin wannan kasuwanci. Kasuwanci ne da kamata albishirin shi ko bai kamata ba? Kasuwanci. Zalikal fawzul azim, Allah ya ce wannan rabo ne wanda yake mai girma. To ka san wani in ya tashi sai ce ai sun yi kuskure, ai sun yi kaza, ai sun yi tuntube, ai lokaci kaza an samu matsala tsakanin Aliyu da Muawiya. An gane ko? Suna cikin maganganun suke faɗi a irin wannan tarukan nasu in sun je, ai an ƙwace wa wane ne mulki, an yi kaza, an yi kaza. Sai Allah ya ce to laqad taballahu, haƙiƙa Allah ya karɓi tuba alan nabiyyi. Wuta ba ta ƙare ba, aka annabin ma da shi Allah ya fara. Haƙiƙa Allah ya karɓi tuba akan annabi wal muhajirina, Allah ya karɓi tuban muhajirai, wal ansar, Allah ya karɓi tuban mutanen Madina, allazina taba'uhu, waɗanda suka bi annabi. Kaga gaba dai ta farko Allah ya karɓi tubansu, gaba ta biyu aka ce sun bi annabi. Kai kuma baka, yanzu baka da shaidar wanda ya karɓi tubanka, kai baka da shaidar ka bi annabi. Su kuma Allah ne ya ce sun bi annabin. A wani lokaci suka bi annabi? Fi sa'atil usra, a lokaci na tsanani, ai fi shiddatil har, lokacin tsananin zafi, shine sa'atil usra. Sun bi annabi a lokacin tsanani da zafi da wahala, shine lokacin yaƙin Tabuka jama'a. A lokacin yaƙin Tabuka sun bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin tsanani, rana da wahala da kunci. Malam, na farko dai ga talauci, na biyu ga kuncin rayuwa, ga tsananin rana da ake a wannan lokaci. Allah haka suka tafi yaƙin nan na Tabuka, a ƙafa suka taka daga garin Makka zuwa Tabuka, kusan tafiya ce ta kilomita 1000 da wani abu, 1000 da wani abu, da kamar daga nan zuwa ina kenan jama'a? Kusan daga nan zuwa Lagos. Mala a ƙafa suka yi wannan tafiya. Kusan daga nan zuwa Lagos ko daga nan zuwa Maiduguri a ƙafa. ‘Yan dawakunan ba su da yawa, abin hawan ba yawa, sai dai wannan ya hau ya gaje ba wannan. Cikin wahala da kunci.
Me yasa Allah ya ce ya karɓi tubansu? Kun san me ya faru a gurin yaƙin, jama'a? Wannan yanayin da a shiga da wahalar, munafukai suka kururuta maganganu. Wannan yasa sai ya zama sahabbai sun fara samun rauni. Wasu na tunanin za su juya baya, wasu na suna tunanin ko su gudu ko abin da ya fi ƙarfinsu. Wannan tunanin juyawan da suka yi ne Allah ya ce to kun dai kuskure, amma ni na yafe muku. Laqad taballahu. Har dai Allah ya sa su annabi ya tabbata, su ma suka tabbata, kuma aka gwamza aka yi yaƙin, kuma suka samu nasara. Fi sa'atil usrati, Allah ya ce min ba'di ma kana yazigu qulubu fariqin minhum. Bayan lokacin da an yi kusa da wasu daga cikin sahabbai zuciyarsu ta karkata, su juya su gudu saboda wahalar yaƙi, ga zafin rana, ga talauci, ga yunwa, ga kishirwa, gashi an fi ƙarfinsu. Wasu ka so su ko su gudu. Sun mata ba alaihim, sannan sai Allah ya yafe musu, sai suka dawo, suka dawo, suka tsaya, aka ci gaba da yaƙi. To wannan yaƙin fa kai baka ba ka aka yi shi. Ku don Allah da muke karantawa, ya kake ji a ranka yanzu? Lokaci ya taho. Don Allah ku ya kuke ji yanzu? Ni duk lokacin da nake karanta irin waɗannan yaƙoƙin, malam, sai in ji kamar in zubar da hawaye, ni da bana lokacin. Mu ga yanan an bamu ya kawai da yaƙin 'yan siyasa. Eh mana, an bamu da yaƙin 'yan siyasa.
Wallahi sai wani da ka ci a kuma.
Eh, wannan isaru wannan, wannan isaru wannan, wannan izagi wannan, wannan izagi wannan, mu iyaka yaƙi mu kenan.
Kuma kana musulmi yana musulmi.
Eh, don Allah ka duba, mu yanzu ba yaƙin ma babu labari. Iyakar wannan ɗan abin da ake ba wani abu da ake kuma bayan wannan wa'azin nan ne dai, ko akwai wani yaƙi ko bayan shi in ba su Bello Turji ba da ke kisan mutane? To duba ka gani jama'a, amma sahabbai su ba da lokacin su su yi wannan, wani yau ya zo ya buɗe baki da su yake zagi. Ya za a yi a zauna lafiya? Me yasa baka zo lokacin ba? Me yasa baka zo ba lokacin da Qur'ani yake sauka? Kai tunda su ba mutanen kirki ba ne, kai mutumin kirki, me yasa baka zo ba a lokacin? Mutumin kirki, Allah ya tayar da su, ya haɗa su da mafificin halitta. Ina hikima, ina basira, Allah ya haɗa annabi kuma da mutanen banza. Ina son da Allah yake wa manzon Allah, abokan shi duk a ce mutanen banza ne. Haba jama'a. Allah ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirina wal ansar. Allah ya karɓi tubansu. Allah ya yafe wa annabi, ya yafe wa muhajirai, ya yafe wa ansar da duk waɗanda suka biyo bayansu fi sa'atil usrati, a wannan zamanin na kunci da tsanani. Allah ya ce laqad radiyallahu, haƙiƙa Allah ya yadda anil mu'minina, ga masu imani. Allah ya yarda da masu imani iz yubayi'unaka, lokacin da suka taru suna yi maka mubaya'a. To kaga nan ma Allah ya ce masu imani, amma daga jin imanin ka san ba irin naka ba ne, domin sai an ce iz, kaga zarfiya ce tana nuni zuwa ga lokaci. Allah ce iz yubayi'unaka, lokacin da suka yi maka mubaya'a ta hata shajarati, ƙarƙashin wa? Ƙarƙashin bishiya. Ka gani? Ai kun tuna da kisar ko? An zo an yada an kashe Sayyidina Usman. Annabi ya tura shi garin Makka ya je ya ga mutanen Makka annabi zai shigo da mutanensa lokacin sulhul Hudaybiya. Aka je sai aka zo ana yada magana cewa sun riƙe Usman, ya daɗe bai dawo ba, akwai yiwuwar sun kashe shi. Na mutane da kafirai ba masu amana ba. Annabi da sahabban da suka taho ba yaƙi suka taho yi ba, sun zo ne su je ɗakin Ka'aba su yi tawafi, su yi ibada, su dawo, ibada ta umra. Amma annabi ya ce in dai sun kashe Usman Ku zo ku yi min mubaya'a, za mu shiga mu ba da jinin, in duk za mu kare sai mun je mun ɗau fansar jinin Usman. Ba su da yawa, ba shirin yaƙi suka yi ba, amma suka zo suka yi wa Annabi mubaya'a, sun yadda duk a kashe su. A lokacin su shiga, wallahi za a iya cinye su ɗanye. Guda nawa suke? Ba dukkan sahabban ma ya ɗebo ya taho Makkan ba, an taho ne da niyyar ibada. To amma yanzu sun zo da sulhu, kafin su shigo suka tura mutum ɗaya don ya je ya nema musu izini. Ku ga adalcin manzon Allah da musulunci. Aka ce kuma an kashe shi, Annabi ya ce to ku zo ku mu baya, mu zo mu shiga mu yaƙe su. Allah sai ya ce to laqad, ka duba harfin taukid, haƙiƙa tabbas, radiyallahu, Allah ya yadda, anil mu'minina, ga masu imani. Waɗanne masu imani? Iz yubayi'unaka, waɗannan da suka yi maka mubaya'a, ta hata shajarati, ƙarƙashin bishiya. Sai Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu. Kai yau da kace munafukai ne, ba a buɗe maka zuciyarsu ka gani ba. Amma Allah ya ce fa'alima ma fi qulubihim, Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu. Saboda haka ne fa anzalallahu fa anzala sakinata alaihim, Allah ya saukar da natsuwa a kansu, wa athabahum, kuma ya same su fatahan, wani budi, qariban, wanda yake kusa kusa. Wa athabahum fatahan qariba wa maghanima kasiratan ya'khuzunaha, da ganima mai yawa da za su karɓe ta. Kana Allahu wa maghanima kathiratan ya'khuzunaha wa kana Allahu azizan hakima. Allah mabuwayi ne mai hikima. Da haka ya ku bayin Allah, yanzu lokacin da ai wannan mubayar baka nan, kai da kake zagin su. Lokacin da ai wannan mubayar malamin ka ma baya nan, shehin ka baya nan. Ya za a yi mutanen da Allah ya yarda da su suka yarda da Allah da shaidar Qur'ani kuma a ce ba mutanen kirki ba ne? Allah ka raba mu da wannan bala'i, Allah ka raba mu da wannan musiba. Masu shiriwa daga cikin su Allah ka shirye su, wanda ba masu shiriwa ba ne muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya haɗa su da abin da suka dace da su. Allah ka shirye da mu. Za mu tsaya kan wannan aya ta cikin Suratul Fatahi, aya ta 17, cikin ayoyi da malam ya kawo mana. Kusan aya ta nawa kenan? Kusan ayoyi 6 zuwa 7 ko? In Allah ya kai mu rana ita yau da yardar Allah kuma za mu shiga cikin aya ta wato ainihin 29 a cikin Suratul Fatahi, wanda ta zo ƙarara Allah ya ce Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya kira sau sahabban nan dai da wasu suke zagi, da sauran ayoyi da malam zai kawo mana a darasinmu in Allah ya samu na raye har sati mai zuwa. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana kurakuranmu, abinda mu yi a bisa daidai Allah ya ba mu lada, wanda mu yi cikin kuskure kuma Allah muke roƙo ya gafarta mana ya yafe mana. A nan za mu tsaya, ina jin babu tambaya ko? Insha Allah za mu tsaya a nan. Allah muke roƙo, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka yi wa rayukan mu albarka. Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya datar da mu. Ya Allah ka ƙara amintar da mu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka sada mu da alkhairai duniya da lahira. Ina roƙonka ya Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah abubuwa da muke fuskanta na challenges na rayuwa, kisa da kuma rashin kyan hanya. Da zama muke waya da wani yan uwa suna kan hanyar nan ta jere, a cewa an samu wani mugun gosulo, kusan mutane tun jiya suna nan ba su wuce ba da yamman nan. Wai haka ne ko? Kuna da mutane kuma suna yayan kama, wallahi tun jiya har yanzu mota bata hanya bata buɗe ba. Wannan musifa duka muna roƙo Allah ya mana maganin ta. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. To ka gani, Allah kaɗai san me zai faru. Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗannan miyagun mutane Allah ka ƙara mana maganin su. Ƙauyukanmu da suka gara zama, Allah kai muke roƙo, kai ne al'aminu, kai ne wato mai amintarwa. Allah ka amintar da mu, Allah ka amintar da ƙauyukanmu, Allah ka amintar da garuruwanmu. Waɗannan azalimai Allah ka yi mana maganin su, Allah ka haɗa su da sakayya abin da suke yi duniya da lahira. Waɗanda suke goyon bayan su muna roƙonka Allah ka isar mana akan su, Allah ka isar mana akan su, da turjin daji da turjin cikin gari Allah ka mana maganin su. Azalimai na daji da na gari Allah ka yi mana maganin su. Wa bi hadal qadri kifaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.